بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي اللهم تعالى عن السادات التابعين ولعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, makaɗaici, mahalicci, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya kaddare rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na Juma'a, 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa garin Madina shekara ta 1442, wanda yau ya yi daidai da 4 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu shekara ta 2021. Alhamdulillahi, muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a na biyu cikin wannan gari namu na Potiskum, wanda yake ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji malam da rahama.
Amin.
Khalifansa na farko bisa wannan aiki na addini, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa ɓangaren gudanarwa da na agaji, tun daga mataki na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na rassa, muna roƙa musu Allah Madaukakin Sarki ya ƙara musu nasara bisa aikin da suke yi ma addini.
Amin.
Allah Madaukakin Sarki ya karfafe su, Allah ya ƙara musu juriya da haƙuri. Mu da ake karantarwa, ake mana wa'azi, muna roƙon Allah ya tasirantar da karatun a cikin zukatanmu da ayyukanmu. Muna roƙon Allah karatuttuka da ake mana da wa'azi, Allah ya sa su zama dalilin tsirarmu duniya da lahira.
Amin.
A daidai wannan yammaci na Juma'a, mun saba sauraron tafsiri na Alkur'ani mai girma wanda Dr. Alkasim Alhaji Ali Shanga ya saba gabatarwa har Allah ya karɓi kwanan shi. Muna roƙon Allah ya ji shi da rahama.
Amin.
Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah ya ɗayyaba zuri'arsa.
Amin.
Da shi da maluma na musulunci da suka gabace mu da iyayenmu da kakanni, muna roƙon Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su.
Amin.
Ko kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To alhamdulillah, yau shine rana na farko da za a fara karatu bayan wannan wata da ta gabata mai alfarma na Ramadan. Muna roƙon Allah azumin da muka gabatar Allah ya sa karɓaɓɓe ne.
Amin.
Dukkan ibada da muka gabatar a ciki na nafilfili da ziyarce-ziyarce da sadakoki, muna roƙon Allah ta'ala ya sa wato karɓaɓɓu ne.
Amin.
Allah ya sa mana su a mizani, ya ninninka mana ladan.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yaƙi da shaiɗan bayan Ramadana.
Amin.
Domin ajiye karatu kafin tafiya azumi A cikin Suratul Ahzabi daidai aya ta 49. Yau cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki za mu ɗora daga aya ta 50 daidai cikin wannan sura ta Al-Ahzab. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
ثم ذكر تعالى أنواع النساء اللاتي يجوز تزوجهن للمؤمنين. Bayan ayoyi da suka gabata na bayanin hukunce-hukunce masu yawa da kuma tsarin da ya shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gidan muminai, da bayyana nau'o'i daban-daban na aure wanda Allah ya halatta da kuma wanda Allah ya haramta. Bayan wannan zakara ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ci gaba da ambatan anwa'an nisa, nau'in mata, allati yajuzu, waɗanda ya halatta tazawwujuhunna, aurensu, lil mu'minina, ga masu imani. Nau'in matan da halal ne masu imani su aura. Wa ma yahtassu bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, da kuma auren da Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai ya shafa. Min al-ahkami, na hukunce-hukunce da Allah zai ambata dangane da ire-iren waɗannan mata. Li'anna al-maslahata taqtadi dhalika, domin maslaha ta buƙaci a yi haka, a ware ma Annabi sallallahu alaihi wasallama nashi, su ma masu imani a ware musu nasu. Wannan maslaha ta buƙaci haka. Faƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai girman daraja, inna, Allah ya ce, lallai mu, ahlalna laka, mun halatta maka, azwajaka, matanka, allati ataita ujurahunna, waɗanda ka ba su sadakinsu, waɗannan matanka ne halal. Ujur shine muhurahunna, idan ka ba su sadaki halal ne. Bayan matan da ka ba su sadaki, wa ma malakat yaminuka, da kuma abin da damarka ta mallaka na bayi, ko aka yi yaƙi aka samo ganima na mata aka raba, kasan da ya zama naka halal ne gare ka, ko da kuɗinka ka cire ka sayi baiwa, wannan halal take gare ka, ko aka baka kyauta Ko ka gada. Dukkan bayin da aka samu ta hanyar waɗannan mata to halal ne game su.
Na'am.
Wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, cikin abubuwan da Allah ya dawo da su zuwa gare ka. Abinda Allah ya kasa sai ce wannan na manzo ne. To Allah ya ce mun halatta maka. Minal kuffari, bayin da aka kamo cikin kafirai, bisabi, bayan an yi yaƙi aka samo su, to waɗannan halal ne idan ka yi zamantakewa da su a matsayin bayi, halal ɗinka ne. Idan kuma ka ‘yanta su ka aure su, su ma sun zama halal ɗinka. Ka Safiya wa Juwairiya, kamar Safiya Ummul Mu'minin da kuma Juwairiya. Fa inna Safiyata Ummul Mu'minin, domin ita Safiya binta Huyay bin Akhtab min nasli Harun, ita zuriyarta ya dangana zuwa ga Annabi Harun alaihi salam, akhi Musa, dan uwan Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Wa hiya sabiyu Khaybar, ita kuma an samo ta ne sakamakon yaƙin Khaybara, aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Wa abuha, mahaifinta, sayyidu Banin Nadir, shugaba ne na ƙabilar Banu Nadir, wa Bani Quraiza, da kuma Banu Quraiza. Dukan waɗannan ɓangarori guda biyu suna ƙarƙashin mahaifinta, shine shugaba. Akaza annabiyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya karɓe ta khaufa an taqa alfitna, saboda tsoron kar fitina ta faru bainal muslimina, a tsakanin musulmai. Bayan annabi ya karɓe ta, ta zama a matsayin baiwarsa. Thumma khayyaraha, sai kuma ya bata zaɓi. Zaɓin da ya bata shine ko dai ta koma can gidansu ko kuma ta zauna ya aure ta. Fakhtarat, sai ta zaɓi zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da islamiha, bayan ta musulunta, ta ce za ta zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita ce lokacin tana baiwa, Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu ta zo ta roƙe shi, ta ce tana so a yi mata iso zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama saboda ta bayyana masa damuwarta. Sai Sayyidina Aliyu ya ce ai ba a iso zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, shi ba kaman sarakuna ne na duniya ba. Kawai abin da za ki yi, ki jira in ya fito zai je sallah, sai ki masa bayani, in ma sallar azahar ko sallar la'asar. Kuma haka aka yi.
Na'am.
Ta zo ta bayyana ita an kama ta baiwa, amma babanta shine wane wane wane, shugaban waɗannan ƙabilu guda biyu masu girman daraja na Yahudawa. Wakalat, kuma ita Safiya ta ce a cikin tarihinta, kuntu atamanna zalika, ta ce dama ta kasance tana tsammani, ta sa a ranta, tana burin akwai wani abu mai girman daraja da zai faru da ita na aure. Ta yi tsammanin haka tun a zamanin jahiliya. Fi shirki, ta ce tun ina kan addinin da ba na musulunci ba. Wa kana bi ainiha khudra, idanta akwai alaman tara jini. Suna cewa khudra kore, saboda su farare ne.
Na'am.
Akwai alama na tara jini, idanta jini ya taru. Fasa'alaha anha, sai annabi ya tambaye ta wannan tara jinin na idanta menene dalilin. Faqalat, sai ta ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, innaha kanat na'ima, ce ta kasance wata ran tana bacci, wa ra'su zawjiha malikuhum fi hijriha, kan mijinta kuma shine sarkin wannan garin.
Inda take zaune, fi hijriha, yana kan cinyarta. Shikenan fara'at, sai ta yi mafarki daga cewa kamaran, wani wata, waƙa fi hijriha ko fi hujriha, ya faɗo a cikin ɗakinta. Mijinta sarki ne, tana kwance tana bacci, shi ma kanshi yana kan cinyarta yana bacci. Sai ta yi mafarki cewa wata ya faɗo cikin ɗakinta. To kaga ita da ta yi mafarki za ta farka, amma kasancewar yana bacci sai ta yi shuru, sai da ta jira. Falamma staiqaza, lokacin da ya farka, akhbaratu, sai ta bashi labari. Da ta bashi labari, shi ma sai ya fahimci wani abu ne zai faru da ita wanda yake mai girman daraja. Falaqamaha, sai ya mare ta. To wannan malin shine dalilin wannan taruwan jini da ya a ido. Wakala, bayan ya mare ta sai ya ce: "Tatamannaina mulka Yathriba?" Sai ya ce da ita: "Shin kina burin mulki na wannan gari na Madina? Shine abin da kike so, ki zama mai sarauta mai girman daraja a wannan gari?" Shi yasa ya mare ta. Kenan ya fahimci cewa akwai wani matsayi da za ta samu wanda yake mai girma, amma shi ma bai sani ba. Sai ya yi tsammanin mulki za ta samu mai girma. Ita Safiya matat fi Ramadana, ta rasu a watan Ramadan, sanata 50, shekara ta 50 bayan hijira. Wa dufinat bil Baqi, kuma an binne ta a makabartar Al-Baqi. Wa amma Juwairiya, ita kuma Juwairiya, fakanat binta Harith Al-Khuzaiya. Ita sunan mahaifinta Al-Harith, kuma tana daga cikin kabilar Banu Khuza'a. Wa kanat fi sabi Bani Mustaliq, ita an kamo ta ne a matsayin fursunan yaƙi a yaƙin da aka yi na Banu Mustaliq. Wa waqa'at fi sahami Thabit bin Qais. Da aka zo kasan bayi, sai aka kasa ita, sai ta fada cikin kasan Thabit dan Alqais bin Shammas al-Ansari, mutumin Madina ne. Da ta fada cikin kasanta, kasan Sabit, fakatabaha, shi Sabit sai ya rubuta mata fansa, yace in ta kawo kuɗi kaza ta zama ɗaya. Lokacin da ya rubuta mata fansa, faja'at tas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace to tunda ta zauna tare da ma'aiki, ta fahimci ma'aiki mutum ne mai karamci, abinda za ta yi, ita ba za ta iya biyan wannan kuɗi ba, amma za ta zo gurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da roƙe shi ya taimaka mata yadda za ta yi ta biya wannan kuɗi. Shine ta zo ta roƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa arrafathu bi nafsiha, kuma ta yi bayanin cewa ita wance ce yarwa ne, daga guri kaza take, ita ma 'yar mutane ne masu daraja. Faƙala, sai annabi ya ce: "Hallaki ila ma huwa khairun min zalika? Shin bana shiryar da ke zuwa ga abin da ya fi alkhairi fiye da abin da kika roƙa ba? Wa'addi anki kitabataki, fansan da aka rubuta miki zan biya, kuma wa atazawwajuki, kuma zan aure ki. Zan biya fansan, kin zama ɗaya, kuma na aure ki, ki shiga cikin ummahatul mu'minin." Qalat na'am, sai ta ce ta yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya fansa, ta zama ya. Fa sami'a nasu bidhalika, sai mutane suka ji labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya fansan Juwairiya kuma zai aure ta.
Fa'ataqu ma fi aidihim min qaumiha wa qalu asharu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Mutane da suka ji labari suka ce to ai ba zai yiwu ba. Ita yanzu duk waɗanda muke kama da su surkunne ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duka surkansa ne. To ya za a yi kuma matar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana cikin gida, mu kuma ta zama uwarmu, sannan kuma jama'anta wani kaninta ne, wani wanta ne, wani babbanta, wani kawu, duk a ce kuma su a matsayin bayinmu ne. Suka ce haka ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda yake da wani cikin ‘yan uwan Juwairiya, to sanadiyarta duka aka ‘yanta su. Kowa ya ce ya ‘yanta su, suka ce asharu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sirkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a ce su ne bayinmu ba zai yiwu ba. Qalat Aishatu, sayyida Aisha ta ce, fama ra'ayna imra'atan kanat a'zama fi qaumiha barakatan minha. Ba mu taɓa ganin wata matar da ta zama alkhairi mai girma ma al'ummar ta fiye da Juwairiya ba a tarihin duniya. Sanadiyarta a ce dukkan jama'anta suna bauta an yanta su, a ce ba mu taɓa ganin wannan ba, in ji sayyida Aisha. Yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su.
Amin.
U'tika bi sababiha mi'atun min ahli baiti Banil Mustaliq. Sanadiyarta an yanta mutane 100 ko sama da 100 daga cikin Banu Mustaliq. Kharrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi.
No.
Tuwfiyat sanata 50, ita ma a shekara ta 50 ta rasu. Nan Allah madaukakin sarki ya bayyana, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka. Matan da ka ba da sadakin su halal ne gare ka, waɗanda suka shiga ƙarƙashinka a matsayin bayi su ma halal ne gare ka. Bayan su sai Allah ya ce wa banati ammika, da kuma ‘ya'yan babbanninka, su ma halal ne ka aure su. Wa banati ammatika, da kuma ‘ya'yan ƙanne ko yayu na mahaifinka, su ne ummomi ko? Su ma halal ne, kanwar mahaifinka ko yar mahaifinka halal ne ka auri ‘ya'yansu. Wa banati khalika, da kuma ‘ya'yan kawunnanka, su ma halal ne ka aure su. Wa banati khalatika, da kuma ‘ya'yan ƙannan mahaifiyarka ko yayinsu mata, su ne khalat, su ma halal ne. Amma sai Allah ce allati hajarna ma'aka, sai waɗanda suka yi hijira tare da kai, sai sun baro garin Maka sun taho garin Madina.
No.
In ba su baro ba to babu maganar aure.
No.
Amma in sun zo akwai maganar aure. Bi khilafi man lam yuhajirna, sabanin waɗanda ba su yi hijira ba, su ba za ka aure su ba. Wa fi tazawwujihinna, cikin aurensu da za ka yi, tasliyatun, akwai ɗebe kewa lisuduri ahalihi, ga abin da ke cikin zukatan jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su samu nutsuwa da suka taso suka baro garin Madina a Maka, to ba su shiga cikin wulakanci ba, suna ƙarƙashin kula na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma babu kulan da ya fi a ce mutum ya auri mace. Wannan zai ɗebe musu kewa, za su kara samun nutsuwa su ‘yan uwan Annabi da wanda suke Madina da ma waɗanda suke Maka ba su yi hijira ba, za su samu nutsuwa. Wasilatul lirrahimi, sannan kuma akwai sadar da zumunta. Wa ta'alifun lil qulubil mutanafira, Sannan kuma akwai haɗa zukatan da da ba sa iya zama guri guda. Wannan akwai wannan cikin aure.
Na'am.
Almutanafira shine wanda suke ba sa zama a inuwa guda, kowa yana guje ma kowa. To in an samu auratayya a ciki, ƙarshe sai a zo a dunkule a zama abu guda. To Allah ce su ma waɗannan halal ne ka aure su. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, sannan da kuma matar da take mai imani, in wahabat nafsaha lin nabi, idan ta zo ta kyautar da kanta ma annabi, ita ma halal ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. In arada annabiyu an yastankihaha, ko in har annabi yana so, idan ta ce ta kyautar da kanta ma annabi, in annabi ya ce ya karɓa, shine in arada din kenan.
Na'am.
To shikenan aure ya ɗauku, ba maganan sadaki, ba maganan wali, ba maganan shaidu. In dai ta ce ta kyautar da kanta ma annabi, sai kuma annabi ya ce ya karɓa, to shikenan an gama, ta zama matarsa.
Na'am.
In arada annabi an yastankihaha, ay yatlubu nikahaha, idan ya buƙaci aurenta, bi ghairi sadaqin, kuma ba tare da sadaki ba, falahu zalika, an bashi dama.
Na'am.
Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Amma wannan aure kai kadai ne a cikin al'ummar, khalisatan laka, kai kadai ne, min dunil mu'minina, banda sauran masu imani, ba wanda aka yi masa wannan a cikin al'ummarka. Alfarmar ta annabi ne shi kadai.
Na'am.
Ay an nikahu bi lafzil hiba, aure da lafazin kyauta to bai yiwu ba sai ga annabi shi kadai. Ala ghairi sadakin, kuma babu sadaki, to na annabi ne shi kadai. Saboda haka dukkanin aure da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ba da sadaki ko kuma baiwa ya ‘yanta ya aura, wata ya sanya ‘yanta ta, kuɗin da zai bayar da ‘yanci shine madadin sadaki. Sai kuma matan da suka zo suka kyautar da kansu ma annabi, suka ce ya aure su in yana so, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda ya aura. An ce mata guda huɗu cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aura, dukansu sun kyautar da kansu ne ma annabi. Na farko akwai Maimuna, sannan kuma akwai Zainab. Zainab ɗin su biyu ne, Zainab bintu Hakim. Sannan akwai Ummu Sharik, sannan kuma akwai ita wannan Khawla. Akwai Khawla. Su huɗu duka kyautar da kansu suka yi ba annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi ya aure su. Malamai sun ce Zainab, ai ita Maimuna tana da zawarawa da yawa, amma ita tana haran annabi sallallahu alaihi wasallama take so ta aura, kuma Allah ya cika mata buri. Saboda haka da ta gama tabbatar da alamar annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamsu, wataran tana kan raƙumi, sai wani bazawari ya zo yana son hira, sai ta ce masa alba'iru wa ma alaihi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ta ce masa da raƙumin nan da kake gani da abin da yake kan raƙumin duka na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar.
Kaga daga nan shi ma dole ya janye, ya fahimci ta samu bazawarin da ya fi shi.
Allahu
Haka ne ko? To shine malamai suka ce kamar yadda Allah ya ambaci cewa khalisatan laka min dunil mu'minin. A zo a ce an yi aure kawai an ba da kyauta ko an yi sadaka, to wannan bai yiwu ba. Ba aure ne na musulunci ba. Dukkanin malamai sun tafi akan haka. Sai wata magana ta al'imamu Abu Hanifa da manya-manyan ɗalibansa guda biyu, Muhammad da Abu Yusuf, su suka ce idan mace ta kyautar da kanta ma mutum ya halatta.
Amma kuma bayan sun ce ya halatta, sai suka kawo sharuɗa duka na aure. To kaga shikenan, su ma suna tare da sauran malaman. Yawa, kar mutum ya ji cewa Abu Hanifa ya ce ya halatta a ba da kyautar mace. To ya ce ya halatta ne, amma ba irin na ma'aiki ba. Ya halatta, ya halatta, amma kuma bayan an kyautar, to dole kuma sai an yi sadaki, sai an yi shaidu, sai an yi duk abin da ake yi na ɗaurin aure.
Na'am.
To kaga yana da bambanci da na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai aka yi wa haka.
Wasallam.
To sai Allah ya ce kada haƙiƙa alimna, muna sanada, ma faradna alaihim, abin da muka kasa muka ba wa masu imani, shine almu'minina, masu imani, fi azwajihim, cikin matan da za su aura. Allah ya kasa, zaka auri wance, zaka auri wance, zaka auri wance, saboda suna da yawa ma sai ba a tsaya bayyana maka na halal din ba, sai aka ambaci waɗanda suke haram kaɗai. In banda su, duk sauran mata halal ne ka aure su. To Allah ya ce mun san abin da muka kasa, wanda kaso ne na masu imani, in dai ita ce za ka iya aura. Min al-ahkami, na hukunce-hukunce, bi Allah ya zido ala arba'i niswa, cewa in za su yi aure kar su wuce mata huɗu. Allah ce muna sane muka yi haka. Wala ya tazawwaju, kuma kada su yi aure illa bi waliyin wa shuhudin wa maharin. Kar su auri mace sai da waliyi, sai da shaidu, sai da sadaki. La bi lafzi hibatin, ba da lafazin kyauta ba.
Na'am.
Ba a aure da lafazin kyauta a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan waɗannan mata, Allah ya ce wa ma malakat aymanuhum, da abin da damarsu suka mallaka. Muna sana su ma halal ne ga masu imani. Min al-ima'i, na bayi, wa ghairihi, bi an takuna al'ama, amma dole ne bai wadda mutum zai zauna da ita ta kasance mimman tahillu limalikiha, ta zama halal ne ga wanda ya mallake ta. Kal kitabiyya, kamar baiwa ce amma Ahlul kitabi. Bi khilafi al majusiya, sabanin wacce take ita ba majusiya ce, wal wathaniya, ko kuma masu bautan gunki, wannan ba sa halatta. Wa an tastabra kuma, an tastabri kuma ta yi istibra'i, dole sai ta yi istibra'i qabla alwati, gabanin mutum ya kwanta da ita. To Allah ya ce muna sane muka shirya muku wannan hukunce hukunce. Mun yi haka ne, Allah ya ce, likaila yakuna alal mu'minina haraj, saboda kar wani kunci ya shafi masu imani. Likaila muta'alliqun ne bi muqaddar, ai bayyana laka, mun bayyana maka irin matan da zaka aura ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Walahum, kuma mun bayyana musu su ma masu imani, hadhihi al-ahkam, waɗannan hukunce hukunce, bil wuduhi, a fili. Wa mayyazna ma huwa khasun laka, muka bambance abin da yake bance ka, wa ma huwa am lil umma, da kuma abin da ya shafi al'ummar ka gaba ɗaya. Mun yi haka ne likai la yakuna alaika haraj, saboda kar ka shiga cikin damuwa. Haraj shine dai kar ka shiga cikin kunci. Khawfa an yadhunnu minka mukhalafata ash-shar'i alladhi ji'ta bihi, saboda kar ka ji tsoron cewa al'ummar ka su yi zaton ka saba ma shari'ar da ka zo da ita. Shari'ar da ka zo da ita, kowa ya auri mace huɗu kai ya ƙara. To kai kuma ka zauna da mata tara take. Wannan kai muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ce kar ka ji wannan damuwar.
Na'am.
Dukkanin annabawa a kowane doka, in ba an ce wannan khususiya ba ne, in sun hana suna hannuwa, in sun ce a yi suna yi.
Na'am.
Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ko haka Annabi Shu'aibu alaihi salam ya faɗi. Yace ba ina so in hana ku ne ni in yi ba, a wannan ba tsari ne na Allah ba. Amma.
A nan Allah ta'ala sai ya ware annabinsa shi kaɗai, sai ya ce ga yadda zai yi. Shi an ba shi dama, amma sauran al'umma ba a ba su dama ba. To kar ka ji damuwa idan ka ga mutum har bai yadda da wannan ba, to munafiki ne in ya ce shi musulmi ne. Eh, munafiki ne, baya cikin masu imani. Menene imani? Allah ne yake shirya abu ya ce ga yadda za a yi. Inda ɗaɗɗaya aka ce a yi, wanda ya yi imani ba zai kara ba daga ɗaya. Amma sai aka ce a yi huɗu, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi dama bayan hudun aka ce ya yi sama da huɗu. Wannan hukunci ne na Ubangiji. Malam da ya zo ɗaurin aure a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi ya bayyana mana wata hikima da malamai suka ambata a cikin littattafai, cewa aure zumunci ne. Mafiya yawan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka Quraishawa ne, mutanen Makka. Da ya dawo garin Madina, kasancewar aure akwai zumunci, mutanen da da ba kwa shiri da su, idan aka yi aure sai ga an samu shiri. To sai Allah ta'ala kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wani al'amari na duniya gaba ɗaya. Wannan al'amari na duniya gaba ɗaya shine shugabanci a matsayin manzo. To bayan na cikin gida sai aka ce to jifa jifa ko ina ma ya kamata su shiga gidan Annabi sanadiyar aure. Saboda haka ne kaga yayi aure daga can, yayi aure daga can, har daga Habasha. Kaga kenan kowace al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shiga gidansa. To kaga wannan hikima ce ta Ubangiji. Shi yasa ya ce kar shi Annabi ya samu damuwa. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance fima ya'siru at-taharruzu anhu, ko fima ya'suru at-taharruzu anhu, abin da ba zai yiwu ka iya keɓe kanka a gefe ka bar shi ba. To Allah ya kasance rahiman, mai jin kai ne. Yadda Allah ya sa dole sai ka auri wance, sai ka auri wance, sai ka auri wance, kai a matsayinka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yadda za a yi sai ka yi. To ka sani Allah mai jin kai ne gare ka. Wa kana Allahu ghafuran, ko?
Gafura.
Allah mai gafara ne, rahima, kuma mai jin kai. Bikum, gare ku, ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi bayani hadhihi al-ahkam lakum, ta hanyar bayyana muku waɗannan hukunce-hukunce. To da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Sai malamai suka ce to wani matan ne? Iya matansa na da da yake tare da su har lokacin saukar ayan nan, ko kuma bayan saukar ayan ma yana da daman ƙara aure? Wasu malamai suka ce ataita ujurahunna dama an riga an yi, matansa ne da ya riga ya aura. Shikenan yanzu su da ka aura to halal ɗinka ne. Sannan kuma ga waɗanda aka ambata bayansu, bayi da makamantansu, su ma halal ne gare ka. Saboda haka kenan baya ba za ka ƙara aure ba kamar yadda aya tana zuwa. Amma wasu malamai suka ce a ataita ujurahunna, duk da cewa bayanin yana nuna kamar abin ya wuce, abin yana nan tafiya har abada. In Annabi yana da rai zai iya ƙara aure. Shi ya sa ma waɗancan malamai suka ce wancan ayar da take tafi bayan turji na cewa la yahillu lakan nisa'u, hukuncinta an soke da wannan ayar.
Na'am.
Wannan yanzu a karance ta riga zuwa, amma kuma a hukunci ta soke wancan hukunci. Haka sashin malamai suka ce.
Na'am.
Amma wasu malamai suka ce a iya na da ne, wancan ayar ta zo ne a matsayin tukuici ma matan Annabi sallallahu alaihi Wa alihi wa sallama.
wasallam.
Allah ya ce turji.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Na'am.
والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Walamma kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, kasancewar annabi sallallahu alaihi wa sallama Rasulallahi, jakada ne na Allah, wal wasitata baina Allahi wa baina ibadihi, kuma shi ɗan saƙo ne wanda yake tsaka-tsaki daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga bayi, mai isar da saƙo ne ya karɓo daga Ubangiji ya isar zuwa ga bayansa. Fi bayanin ahkamil ilahiyya, wajen bayyana hukunce-hukunce na Allah Maɗaukaki. Wa abaha lahu Allahu ma taqaddama min ahkamiz zawaj, kuma Allah ya halatta masa abin da aka yi bayani na hukunce-hukuncen aure alkhassa lahu, wanda shi kadai aka ba wa wannan dama, lihikam, saboda hikimomi iktadat zalika, da ta buƙaci haka. Fala budda lahu aidan min nizamil mu'ashara, har yanzu babu makawa Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana da buƙatar tsari na zamantakewa fil baiti, a cikin gida, baina nisa'ihi, a tsakanin matansa, hatta la yamna'uhu shay'un min ghiratihinna anil qiyami biwajibatil umma, saboda kar kishin mata ya hana shi aikin al'umma. Sai Allah kuma ya saukar masa da wani hukuncin da har yanzu shi kadai ya shafa.
Na'am.
Falidhalika qala ta'ala, sai Allah ya ce turji man tasha'u minhunna, kana iya jinkirtar da wadda kaso cikin matanka. A ce yau ne kwananta, ya ka ce to ta yi haƙuri ba yau ba, sai jibi. An ba da dama ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Turji shine ai tu'akhiru, kana iya jinkirtar da man tasha'u, wadda kake so, ai azwajika, an naubatiha, daga ainihin kwananta.
Na'am.
Wa tu'wi ilaika, kuma kana iya kusantowa zuwa gare ka man tasha'u, wacce kake so, min hunna, daga cikinsu, fata'ati ha, sai ka je ɗakinta.
Na'am.
Allah ya ba da dama ma annabi. Ko da haka ko ɗakin ki ne, in annabi ya ga dama ba zai shiga ba a wannan ranar. Ko ba ɗakin ki ba ne, in annabi ya ga dama zai shiga. Allah ya bashi wannan dama.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa man ibtaghaita, duk kuma wacce ka buƙata, mimman azalta, daga cikin waɗanda kace su yi haƙuri ka kaurace musu, min alqisma, daga rabon kwana, fala junaha alayka, baka yi laifi ba. Ka ce yau ta yi haƙuri, sai gobe kuma ka ce ɗakinta za ka je, Allah ce baka yi laifi ba. Duk yadda kai baka yi laifi ba.
Na'am.
Inda hankalinka ya kwanta za ka samu nutsuwa, to nan za ka je. Abinda Allah ya ba da dama ma annabinsa sallallahu alaihi wasallama kenan. Wala junaha alayka fi talabiha, buƙatar ka je ɗakinta babu damuwa. Wa dammiha ilaika, ka ainihin kusance ta, ai fa anta mukhayyarun fihinna, an baka zabi dangane da su. Ta'malu ma tarahu maslahatan laka, zaka yi yadda kaga ya dace da kai.
Na'am.
Walahunna jami'an, kuma zaka yi abin da kaga ya dace da su ma rayuwarsu gaba ɗaya. Zalika takhyir, wannan zabi da aka baka ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallam, adana shi yafi kusa an taqarra a'yunuhunna, za su samu nutsuwa. Shi yafi hanya mafi kusa da zai sa su su samu nutsuwa.
Na'am.
Kaga ba ce kai ka samu nutsuwa ba. Wala yahzanna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wa yardaina, kuma za su gamsu, bima ataitahunna, da duk abin da ka ba su. Walam yadhkur al mukhayyara fihi, ba ambaci shi annabi aka ce haka zai sa kai ka samu nutsuwa ba. A aka ce kwananta ne, sai aka ce gurin waccan zaka je ba gurinta ba.
Ita ma akwai ran da kwanan wancan ne sai ka ce nan za ka zo. To za ka yi musu abin da za su samu nutsuwa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi wannan zaɓi, amma kuma ya zauna da su cikin nishaɗi. Babu wacce ta taɓa cewa an zalunce ta a kwana. Kaga ba kamar mu ba. In wani aka ba shi zaɓin nan malam, ai mata za su sha wahala. A to baka taɓa jin wata mata ta aiko ta ce radda mijinta ya ƙara aure, da ya tafi ba zai yi sati ɗaya ɗakin amarya ba, shi tana jira ya dawo bai dawo ba, sai da ta yi shekara kusan 20 da wani abu bai taɓa shiga ɗakinta ba, ita kuma ba ta taɓa bayyana wa kowa ba. Suna zaune a gida, ta yi shiru. In bai kwana a ɗakin amarya ba ma ba a ɗakin ta ya kwana ba, sai dai je ɗakinsa daban. To kaga wannan, kaga ya kai yadda ya kai. To annabi an ba shi dama don su su samu nutsuwa, shi ma ya samu kwanciyar hankali wajen karantar da al'umma. Amma kuma bai taɓa yin abin da yake zalunci ne a tsakaninsu ba.
Na'am.
Kaga lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai. Kulluhunna, Allah ya ce dukkansu za su yarda, za su gamsu, kuma ba za su yi bakin ciki ba, za su samu nutsuwa. Ta'kidun lil fa'ili fi yardaina wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allah ya ce yana sanar da abin da ke cikin zukatanku ku masu imani. Min amrin nisa'i, na al'amarin mata, wal maili ila ba'dihinna, da karkata zuwa ga sashin su, aw ghiratuhunna, ko kuma kishin su, hatta ala ghairi dalilin, suna kishi wani lokaci ga abin da babu ma dalilin kishin sai su kishi akai. To Allah ya ce duk yana sane. Ku mazan Allah ya faɗi dama, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum.
ولو حرصتم.
Ko da kuna so ku daidaita san iyalanku a cikin zuciyarku, Allah ce ba zai yiwu ba. Soyayyar a cikin zuciya ba za ta taɓa zama daidai ba. Wannan Allah ya bayyana haka. To amma kuma a aiki ka yi aikin da zai bambanta wata da wata, wannan kuma zalunci ne. Babu kyau.
Na'am.
To Allah ya san maza suna karkata zuwa ga sashi su bar sashi. Haka su ma Allah ya san mata suna da kishi, wani lokaci abin da bai kai a ce an yi kishi ba, amma sai ta yi kishi. Sai a saka a cikin da kai. Za ka iya zuwa can kuna faɗa, ita kuma can tana kishin dan mai kaje can. Ai ana haka. Inda ta san can ba daɗi kake ji ba, to da za ta yi farin ciki, amma tun da kana can, to shi kenan yanzu ita kishi take yi. Da misali, yanzu inda a ce kana gina wa amarya ɗaki a cikin gidanka, ita ka ajiye ta a can gefe misali ba, sai ka baro gidanta ka zo ana aikin nan, ba aikin ta kake yi ba, to ita yanzu haushinka za ta ji ka je gidan can kawai ka zauna. Ya kamata a yi kishin? Kaga bai kamata ba. To abubuwan suna da yawa haka, zaka abun bai kamata ma a ce an yi kishi ba, amma su suna yi.
Na'am.
To haka mu ma ɓangaren mu maza, Allah ya ce muna da karkata. Wani lokaci sai mutum ya karkata ko zuwa ga babbar ko zuwa ga karamar, har ɗayan ta gane cewa ita ba mutum bace a cikin gidan. Da yin haka zalunci ne, annabi kuma bai yi haka ba. Kaga shi kuma an bashi dama, amma kuma bai yi ba.
Na'am.
To kaga mu da ba a ba mu dama ba, in mun yi sai ya zama zalunci a fili. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ruya an Aisha radiyallahu anha qalat, an rawaito daga sayyida Aisha tace, kuntu agharu ala annabi sallallahu alaihi wa sallama, tace ina kishi ga annabi, min allati wahabna anfusahunna li rasulillah, daga waɗanda suka kyautar da kansu ma ma'aiki. Wa aqulu, ina cewa, awa tahabul mar'atu nafsaha li rajulin? Ta sai da Aisha saboda kishi take cewa yawai har ma mace za ta ba da kanta kyauta a namiji. Ita abun mamaki yanzu a ce mace ta kawo kanta ta ce kyauta a namiji a aure ta. To ke sai da Aisha ta ce tana wannan.
Falamma anzalallahu azza wa jalla, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, har zuwa ƙarshe. Sai da Aisha sai ta ce, kala sai ta ce, wallahi ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ta ce kai, ta ce lalle ka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ganin Ubangijinka duk abin da kake so to yana gaggawan tabbatar maka da shi. Saboda haka kenan kishin nata ba shi da amfani a gurinta. Abin da take so ta faɗa kenan. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance aliman, masani ne, bi khalqihi, ga bayansa. Fa yufridu alaihim al-ahkama bi qadari masalihihim, sai Allah yake farlanta musu hukunce hukunce gwargwadon abin da zai zama alkhairi gare su, maslaha. Saboda haka in kai ne to ranar kwanan wannan ranar kwananta, in ranar kwanan wannan ranar kwananta. Saboda Allah ya san za a iya karkata a yi zalunci. Amma annabi da ba zai yi zalunci ba, kuma an tara masa al'ummar duniya zai karantar, ce to yayi abin da shi zai fi samun nutsuwa wajen isar da sako. To Allah masani ne, ya sani. Haliman, kuma Allah mai yawan haƙuri ne. An iqabihim, Allah baya mana ukuba daga mun yi laifi, sai a ba mu dama ko za mu tuba. Fayanbagi an tuttaqa maharimuhu, ya dace a riƙa kiyaye duk abin da Allah ya haramta. Li'anna intiqamal halim, domin ɗaukan fansan wanda yake mai haƙuri, wa ghadabahu, ko fushinsa, amrun azim, wani al'amari ne mai girma. Mutumin da aka ce wani mai haƙuri ne, to ran da ya birkice to fa sai Allah. To Allah shine cikakken mai haƙuri. Saboda haka kar ka yadda ya ɗaukar sa a kanka. Karka yadda Allah ya fushi da kai, abin zai zama mummuna. Allah ya kare mu da kariyarsa.
Amin.
To lura da lokaci za mu diga aya a nan.
Na'am.
Fatan abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya.
Amin.
Inda ya zama kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.